Ha, thanks for watching. Please subscribe, like and comment and share. El Mahmud TV.
Assalamu alaikum Warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Lawi Muhammad Umar, wanda kuke wa lakabi ko kuma in ce ake wa lakabi da El Mahmud. So gaman jini, kashi na huɗu. A kashi na uku mun tsaya inda mahaifiyar Salima take matsananciyar damuwa. Salim ma yana can yana damuwa. Jim kaɗan daf da sallar isha sai ga Salima ta dawo daga makaranta ta Islamiyya. Tana zuwa ƙofar gida sai ta ga wani mutumi ya sha shadda da hula a kai. Sannan babban mutum ne mai kamala, da ganinsa kaga mutumin arziki. Ta tsugunna ta kai da shi, ya amsa, ita dai bata san shi ba. Ya ce, ke ce Salimat ko? Ya ta ce eh. Ya ce to ok, shikenan. Bai mata magana ba sai ta wuce. Ta shiga gida kenan ta zauna ta ajiye littattafanta na makaranta. Sai mahaifiyarta ta ce, to wanda aka yi miki magana gashi can ya zo, sai ki shirya ki fita. Ta ce wane ne? Baki haɗu da wani a ƙofar gida ba? Ta ce eh, na ga wani, ina jin babanmu yake nema. Ta ce to ai shi ne wanda zai aure ki, wanda mahaifinki ya zaɓa miki a matsayin miji. Ta yi shiru kamar dai ta yi magana, sai ta kasa magana. Wata kan mama, shin ba ma sa'ana za a aura mun ba? Kuma ban san shi ba, ban taɓa ganinsa ba, ashe ma kusan sa'an babana ne? Wannan ne sa'an babanki? Dan kin yi mai kallon duhu ne, amma yaro ne kawai da ya girma ne. Ta ce to, ba ta wata wata ba, amma zuciyarta bugu take tamkar za a fito da zuciyar nata a saka a wuta, ko kuma ka ji tukunya tana zaɓalɓala idan ta kusa tafasa, ko kuma in ce idan ana ruɗe ruɗe ya zo tafasa. Ta ajiye jakarta tana ta tunani tunani. Ta tsaya mamanta ta kalle ta ce, me kike har yanzu baki fita? Ta ce sallah zan yi. Ok, to ki maza ki sallah ki fita ki je ku gaisa. Ta ce to. Ta yi sallah, ba abin da ta yi, ba wani kwalliya, ta ɗauko hijabi ta sako a jikinta, ta fito tana ɗarin jiki tana tsoro. Tana zuwa ta gan shi a ƙofar gida. Sai ya ce mu koma daga gefe. Ta yi shiru dai, ta ga dai mutum gashi dai ya kusa ninka ta biya tsaye, amma ba ta ce komai ba. Da suka koma gefe suka zauna, ya kalle ta, ta yi shiru domin cewa ita ta juya baya ne ma ba ta iya ɗaga kanta ta kalle shi, ba ta san ma ya kalarsa take ba, balantana ma ta san ya surarsa take. Tana da dai damuwa, zuciyarta tana bugawa. Ya ce ki tsaya ki saurare ni mana. Ta juyo kaɗan kaɗan tana so ta kalli fuskarsa amma ta kasa. Ya ce ok, tunda dai har ba kya so ki kalli fuskar tawa. Sunana Muhammad, kuma ni ɗa ne ga yayan mahaifinki. An haɗa aurenmu ne ni da ke saboda zumunci. Saboda haka ina so ki yi haƙuri ki kwantar da hankalinki. Irin matsalar da kika shiga ni ma ita na shiga. Sai abin ya bata mamaki, ta juyo da sauri ta ce shin da girman ka kai ma aka ce ka auri wacce baka so, kuma ka tabbata baka so na, kuma ka dage sai ka aure ni?
Ya ce ni ba dagewa ne sai na aure ki ba. Hasali ma ni ma sa na aka ce in zo in nemi aurenki. Kuma masha Allah da na zo na ganki na ga kin yi min, kuma dama an nuna minki a hoto. An gaya min tarbiyyarki da nutsuwarki da hankalinki. Hakan ya sa na ji a raina cewa na samu matar aure.
Ta ji wani bakin ciki a ranta kamar ta yago shi ta buga shi da ƙasa. Sai da in shi ɗin ƙato ne, ba za ta iya yi ba ko da a mafarki. Haka ta yi shiru dai tana sauraron maganganunsa. Yana ta mata maganganu amma ba ta iya mai da komai saboda matsananciyar damuwa. Har ya gaji da magana ya ce ko kina jin bacci ne? Ya ta maza ta ce eh. Ya ce to shikenan, ni barin tafi, sai wani satin idan na zo. In kin je ki gaiwa umma. Ya zaro ya ɗauko wata leda ya miƙo mata ya ce ga wannan kayan kwalliya ne, sai ki riƙa nan. Kar ta ƙi karɓa dai ya ji babu daɗi, kuma ba ta so ta yi wani abu wanda mahaifinta zai ƙara zama ya yi mata faɗa. Haka ta karɓi leda nan ta shigo, tana zuwa ta shiga ɗakin mahaifiyarta ta zauna. Ummanta ta ce to ya kuka yi da shi? Dukka wani abu da ya gaya mata ta gaya mata. Ya ce to ke dai ki ta addu'a, Allah Ubangiji ya mana mafi alkhairi, in kuma ya miki ki faɗa, kar ki je ki yi wa kanki. Ta ce umma kenan, ta yaya zai mun bacin kin san abin da yake rana? Allah ya baki haƙuri, Allah wuci zuciyarki. Mahaifiyarta samsam ba ta son ɓacin ranta saboda ya ce mai biyayya. Duk abin da mahaifiyarta ta ce mata tana ƙoƙari ta ga ta yi kuma ta kwatanta. Haka ta zauna. Salim kuma yana can yana matsilici damuwa shi ma tamkar me, tamkar ɗan da ya rasa iyayensa. Kullum sharɓar kuka yake yi ko da yaushe.
Baya sassauci. Har ya daina fita kasuwa, aka kasa fahimtar menene yake damunsa. Salim yana matsanancin damuwa, ita ma Salima haka. Haka mahaifiyar Saliman ma tana cikin damuwa. Shin wannan soyayyar ta mecece ne? Salima ta tsaya ta yi shiru kamar za ta iya zare wannan soyayyar, amma ba za ta iya ba. Sai ta fara saka a zuciyarta, shin ta yaya za ta iya cire mutumin nan ko kuma ya cire ta daga zuciyarsa? Ta rasa inda za ta sa kanta, sannan ta rasa yadda za ta ɓullo wa lamuran. Sai daga baya dai ta yanke shawarar cewa kawai za ta yi wani abu wanda zai sa shi kansa ya farga ya fasa aurenta. Ta ringa lissafin ta wani irin abu za ta yi. Kawai sai Salim ya zo mata. Sai ta ɗau waya ta kirawo Salim, ta ce don Allah tana so su haɗu. Salim ya ce a'a, kin manta abin da mahaifinki ya ce min, kuma kin manta abin da ya miki sanadin haɗuwar mu da ke? Ni ma nan ina matsananciyar damuwa, amma ya zan yi? A ganina Salimat, tunda abin ya zama haka, ni na san ba zan iya juriya ba, amma mu yi haƙuri da juna, mu fawwala wa Allah. Lamarin Ubangiji ya wuce tunanin kowa, mu bar wa Allah. Soyayyar mu Allah ne ya haɗa ta, kuma in ya ga dama shi zai raba, domin a yanzu ma ya raba, tunda har ya baki wanda yake son ki, wanda iyayenki kuma suka zaɓa miki. Ta yi shiru ta ce kai dai kawai ina so mu haɗu ko ta halin kaka, in ma so kake in zo gidanku ni zan zo. Ya ce a'a, kar ki kuskura ki wannan kuskuren, amma tunda kin ce sai mun haɗu, a ina za mu haɗu? Amma ni lallai ba zan je gidanku ba. Ta ce to shikenan, sai ka zo gidan ƙawata. Ƙawarki wa? Ƙawarki Zainab. Ƙawata Zainab. Ya ce ok, to shikenan ba matsala, zan zo. Amma da yaushe zan zo? Ka zo da yamma in Allah ya kai mu gobe da misalin ƙarfe 4.
To jama'a, a gafarce mu, duka-duka nan muka kawo ƙarshen shirin, sai a tuntuɓe masu sati na gaba in Allah ya kai mu. El Mahmud TV, ku danna mana subscribe, ku danna ƙararrawa, sannan ku yi like.